Wannan kuma wani usulubi ne na zance, idan ana so a jawo hankalin wanda abokin magana, to sai a fara masa da irin wannan usulubi, domin yadda yake asalin usulubin shine: ya ayyuhal insanu, ya kai mutum, innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. Kai mai yin aiki ne, aiki tukuru, kuma zaka sadu zuwa ubangijin ga zaka gama da shi. Yaushe? Shine idan sama'un shakka. Lokacin wannan gamuwa shine lokacin da sama ta kece. To amma sai aka fara gabatar da wato shi abin da idan sama'un shakkat. Allah ya ce idan sama'un shakkat, yayin da lokacin da sama ta kece, wa azinat li rabbiha wa huqqat, ta saurari umarnin ubangijinta, ta jawi zuwa gare shi. Wa li rabbiha, ga ubangiji, mana wa azinat shine mana ta miƙa wuya, ta saurari umarnin ubangijinta, ta bi umarnin ubangijinta, ta miƙa wuya ga umarnin ubangijinta. Saboda haka sai ta wannan, sai ta tsage ɗin nan. Wa huqqat, kuma wajibi ne a kanta ta ji umarnin ubangijinta, ta bi umarnin ubangijinta. Mana wa huqqat, wajibi ne ta yi haka. Wajibi ne ta yi haka. Wa idhal ardu muddat, yayin da ƙasa muddat, aka faɗaɗa ta, ma'ana ta yalwa, aka faɗaɗa ta kamar yadda ake faɗaɗa fata a jata, to ƙasa za a faɗaɗa ta a wannan lokacin, za ta yi yalwa yadda an gusar da dukkanin wani tudu da kwari, an kusar da duwar watsinta, ta zama madaidaiciya. Shi ma Allah ya ce wa azinat li rabbiha wa huqqat, ita ma nan ta saurari umarnin ubangijinta, ta yi biyayya, ta miƙa wuya ga umarnin ubangijinta, sai ta haka nan. Allah ce wa huqqat, kuma hakan ya zama wajibi gare ta da ta haka din. Wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha, kuma ta je wa alqat, ta jefo da abin da yake cikinta, duk abin da yake cikinta na matattu da matattu ne da kuma taskoki da ma'adanai wanda cikin ƙasa, duk za ta fito da shi. Babu wani abu wanda ya zauna a jikinta sai dai abin da yake nata ne, sai abin da yake ƙasa ne. Amma duk abin da yake ƙasa ba, alqat ma fiha, za ta wurgo shi, za ta tofar da shi. Wata hallat, za ta tsaraita, ma'ana zai kasance babu wani abu wanda yake da gare ta, za ma'ana ta wufinta daga komai. Wa hallat, ta tsaraitu, babu wani abu a cikinta in ba ƙasa ba, ta tsaraita ga komai. Wa azinat li rabbiha, ita ma ƙasar kamar yadda aka fara wa sama haka aka fara wa ƙasa, ita ma wa azinat li rabbiha, ita ma ta saurari umarnin ubangijinta, ta yi da'a, ta yi biyayya ga umarnin ubangijinta, ta miƙa wuya, ta yi wannan aiki. Wa huqqat, kuma hakan yin hakan wajibi ne a kanta. Sannan Allah sai Allah ya ba da labari, to ya ayyuhal insanu, ya kai mutum, mumini da kafiri, mai biyayya ga Allah, mai fandarewa Allah. Wannan al'insana na dukkanin mutum, da kai ake, da ni ake, da ita ake, da kowa ma ake. Ya ayyuhal insanu, ya kai mutum, innaka kadihun ila rabbika, haƙiƙa kai mai yin aiki ne dare da rana, kada han aiki wanda yake tukuru. Kullum ɗan adam yana cikin aiki yanda domin yanda zai tafi da rayuwarsa, ya je ya dawo, ya yi nan, ya yi nan, ana tafi da rayuwa. Amma sanda yake wannan aikin, ila rabbika, kana tafiya ne zuwa ubangijinka. Yanzu wannan zaman nan da muka yi karatun nan yau, kowa a cikinmu ajalinsa na duniya ya ragu. To haka mutum yake, yana ta aiki, yana ta aiki, duk wani aikin da yake kuma tafiya yake ga ubangijinsa. Allah shi famulaqi, kuma shi mai gamuwa ga Allah ne. Kowa gan shi a doron ƙasa yana aiki, tafiya yake zuwa ajalinsa.
Ba za ka yi magana ba, ba za ka motsa ba, sakan ba zai wuce ba face ajalinka ne yake karewa. Kuma ajalin yana karewa, ina za ka yi famulaki? Za ka je ka gamu da Allah. Duk wanda ya mutu to ya gamu ga Allah. Za ake cewa wa duk wanda ya mutu qamat qiyamatuhu, to shi alƙiyamarsa ta tashi, domin shi kenan an gama famulaki. To shi mai wanda kai mai gamuwa ga Allah ne. Wannan aiki da Allah ya ce mai yin aiki tukuru ne, aikin nan nagartacce ne ko ba nagartacce ba ne ba, aikin alheri ne ko aikin sharri ne, aikin da Allah ya yarda da shi ne ko wanda Allah bai yarda da shi ba ne ba. To amma dai dan adam kai kana yin aiki ne tukuru na alheri ko na sharri a tsawon rayuwarka har ka gamu da ubangijin nan naka. To in ka gamu da Ubangijinka kuma me zai faru? Sai Allah ya faɗa mana yadda mutane suka kasu zuwa masu azurta da kuma waɗanda suke masu tsiyata. Allah sai ya ce a fa'amma man utiya kitabahu, amma wanda aka bashi littafinsa bi yaminihi, a damansa, ya karɓi littafin ta hannun dama, wanda yake nunin alamar azurta kenan. To me wannan? Allah ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wancan aiki da yayi, to da sannu yuhasabu, za a yi masa hisabi, hisaban yasira, hisabi wanda yake sassauka. Allah sa mana hisabi sassauka. Menene hisabi sassauka? Shine a bujirowa da bawa aikinsa tsakaninsa da ubangijinsa. Allah tsakanin bawa da ubangijinsa sai a bujiro masa, kaga kayi kaza ranar kaza, kana kallo ana kiran sallah, kana ta hira, baka amsa kiran Allah ba. To ka gani, to sai a bujiro mutum, sai an gama su sallah shi, amma na gafarta maka. To shine hisaban yasira, ma'ana ba a maka keke da keke ba. In zaka fassara hisaban yasira, sai ka duba hadisan manzan Allah, yadda manzan Allah ya fi kowa fahimta alkur'ani, ya mana bayanin ya ake nufin hisaban yasira. Na farko shine hadisin da aka rawaito a faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, man husiba udhiba. Annabi ce ai wanda aka yi masa hisabi, to wannan za an azabtar da shi, za a azabtar da shi, ma'ana abin yi wa azaba ne. Hisabin da nake nufi, mana wanda aka yi wa keke da keke akan abin da yayi, to wannan shi za a yi wa azaba. Shi da na ita ta ce, ya Rasulullah, ai ya za a ce duk wanda aka yi masa hisabi an masa azaba? Ai Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannun mumini za a yi masa hisabi wanda yake sassauka. To yaya wannan? Sai ce inna ma zalika al'ard. Ya Aisha, ai hisaban yasira shine bujirawa, ma'ana za a bujiro masa a ce ka gani, kayi kaza ko kayi kaza ko kayi kaza, shikenan an gama. Shine hisaban yasira kenan. Wannan mumini ne, mutumin kirki, yayi aiki na ƙwarai, amma yan kurakuransa shine za a nuna masa abu, shine ma'ana al'ard. Sai ce amma man nuqishal hisab uzziba. An ce ai wanda aka yi wa keke da keke, aka yi masa keke da keke akan hisabi, to wannan uzziba, za a yi masa, an azabtar da shi, an yi wa azaba ne. Wannan hadisin da Buhari ya rawaito a cikin tafsir da kuma Muslim. Hadisi na biyu kuma da yake nuna mana hisabi shine a hadisin ma'anai sun ke cewa Allah subhanahu wata'ala zai kusanto da bawa gare shi ranar alkiyama. In ya kusanto gare shi, zai ce da shi, zai lafzan hadisi ne ke ɗauke mu, zai kusance shi ranar alkiyama, zai ce shi bawa na, ka aikata kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza. Sai a bijiran masa da zunubansa har lokacin da bawa in ya gani, sai Allah ya ce amma na yi maka, na suturta maka shi a duniya, yau kuma zan gafarta maka shi. To shine hisabin yasira kenan. To shine Allah ke cewa fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda aka bashi littafinsa a hannun dama, wanda yake nuna cewa wannan ya samu azurta, mutumin kirki ne, yayi abin da Allah yake so, to shi an masa hisabinsa zai zama hisabi sassauka. To bayan masa hisabi sassauka ɗin nan, wa yanqalibu ila ahlihi masarura, sai ya koma zuwa iyalinsa Aljanna masarura, yana mai farin ciki, yana mai murna. Sai ya koma gun iyalinsa. Wa saboda me? Yana mai murna saboda abin da Allah ya bashi na fadala da girmamawa. Allah ka sa, Allah ka sa, Allah ka bamu, Allah ka bamu da girman zatinka. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri, amma wanda aka bashi littafinsa a bayan bayansa, ta baya aka bashi, kuma da hagu zai karɓa. To shi wannan alama ce ta tabewa, cewa wannan alama ce ta bai ci jarraba zamansa a duniya, bai haifar da alheri ba. Domin duk wanda ya zauna a duniya, ya rayuwa ta duniyan nan, ya shiga aljanna, to zaman duniya ya amfani shi. Duk wanda ya zaman duniya kuma ya yi wa kansa ɗan wuta, to zaman duniya bai amfane shi ba. Ko da ko Allah ya ba shi wata karama da fadala a duniya da ya fi kowa, mutuƙar ya wayi kansa a ɗan wuta, to zaman duniya bai amfane shi ba. Zai yi burin ina ma Allah bai halicce shi ba. Wa fasawfa yad'u subura, to wannan shine zai dinga kiran halaka, zai dinga kiran wayyo Allah na. Shine yad'u subura, yana kiran halaka, yana kiran mutuwa, yana kiran wayyo Allah na. Wa yasla sa'ira, kuma zai shiga wutar sa'ira. Innahu kana fi ahlihi masarura, shi kuma da ya kasance a duniya a wajen iyalinsa masarura, wato yana cikin wato farin ciki a duniya, yana cikin farin ciki da annashuwa. Ka gani sabanin shi farin cikinsa a duniya yayi, shi ko wannan gashi a lahira yayi. Wayan qalibu ila ahli masarura a lahira kenan, amma innahu kana fi ahli masarura a duniya kenan, a duniya kenan. Sai zaka samu cewa a cikin ayoyin Alkur'ani Allah ina siffanta mu'minai, ina siffanta mu'minai yan aljanna a duniya, yana siffanta su da suna samun kansu a cikin damuwa, suna samun kansu a cikin wahala, suna samun kansu a cikin kuka. To wannan damuwa da wahala da kuka da tsoron Allah, to Allah shine sai ya saka musu da ni'ima da farin ciki a lahira. Amma ko ƴan wuta ko zaka same su a duniya babu wani damuwa na tsoron Allah a duniya, sai dai su dariya, babu tsoron Allah, babu wahala na ibada, babu tsantseni a cikin abin da Allah ya ce kada a yi. To rashin wannan wahala shine a lahira kuma sai su gamu da wahala, damuwa da tsoron da ba samu a duniya ba sai sami shi a lahira. Allah ce innahu dhanna an lan yahur, shi wannan wanda ya karɓi littafinsa a hannun a bayan bayansa, inna hiya shi dhanna, wanda shine ya ɗauka allan yahur, cewa Allah ba zai dawo da shi ba, Allah ba zai dawo da shi ba, shine wanda zai kama kansa a nan. Bala, Allah ya ce haka ne, innahu kana, inna rabbahu kana bihi basira, haƙiƙa ubangijinsa ya kasance mai gani ne gare da shi, ma'ana yana tsinkaye a bisa aikin nan nasa. Allah ganar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.